جهنم لموعدهم أجمعين. لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وحبيبنا سيد الخلق أجمعين محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Ya gabata a baya ana magana kan shaidan da wanda ya rantse zai halakar da su daga cikin al'umma. Ya yi rantsuwa da izzar Ubangiji cewa sai ya halakar da 'ya'yan Annabi Adamu, tunda Allah ya ce shi ɓatacce ne an kore shi, to shi ma sai ya kori bayan Allah daga gaban Allah. Allah ya ce kuma to ya ce ka saurara min Allah in zauna haƙi zuwa lokacin tashin alkiyama. Allah ya ce je ka, an saurara ma. Ice to sai na halakar da bayinka gaba ɗaya. Ya tuno ya ga bayin Allah akwai dakaru na gaban Allah. Ya ce eh, banda dai waɗannan bayan Allah naka da kake ɓance su. Allah ya ce eh, dama waɗannan masu ikhlasi bayina, ai waɗannan nawa ne kuma baka da dama a kansu. Inna ibadi laysa laka alaihim sultanu. Baka da dama akan bayina, wanda kake da dama a kansu sai waɗanda dama suka bi ka daga halakakku irinka. To shine ana kuma Allah yake cewa da kai ɗin da waɗanda suka bi kan, inna jahannama la mau'iduhum ajma'in. Haƙiƙa jahannama ko kurkukun Allah ta lahira kenan, la mau'iduhum shine ma'alƙawarta ta wanda ya bi shaiɗan da shi da shaiɗan ɗin gaba ɗaya, ajma'ina gaba ɗayansu, tun daga kan Annabi Adamun, al'umma ‘ya'yan Annabi Adamu wanda suka bi shaiɗan, zuwa har lokacin Annabi Muhammadu wanda za su bi shaiɗan al'ummarsa. To ita ce ajma'ina, duk gaba ɗaya ta ishe su, su duka jahannama ta ishe su, kafatuhum, ta ishe su. Hamma mun ji Allah zai ce za ta ringa cewa akwai ƙari, na haɗe waɗannan, ina wasu. Sai kuma Allah ya haɗu wurin faɗar ita jahannaman irin matakanta da ƙofofinta da martabobinta, kamar yadda ɗaya daga cikin tabi'ai yake cewa inna li jahannama darakat, akwai darakat wato hawa hawa cikin jahannama. An ce wutattaki da ake jin sunayensu duk a cikin jahannaman ne fanni fanni. Ƙofa lahasaba ta abubuwa, akwai ƙofofi guda bakwai. Ku ƙofa ta farko ita ce jahannaman kenan, ita ce farko, ita ce wadda za a saka usatul muslimina, waɗanda suka yi sabo daga musulmi, ƙofar su kenan wannan ta jahannama. Akwai laza, akwai hudama, akwai sa'ira, akwai jahima, akwai sakara, akwai hawiya. Waɗannan dukkaninsu ƙofofi ne wata kan wata ta jahannama. Allah ce li kulli babin minhum, da kowane babi, kowace ƙofa ta jahannama guda bakwai nan akwai juz'un, wani yanki na jama'ar shaidan makasumun, wanda suke da wani nasibi, an yankan musu wani nasibi. Wannan masu bin shaidan da ya halakar da su ta hanya kaza, ta nan za su shiga waccan ƙofar. Waccan ƙofar ta wasu ce daban. Dukkaninsu dai wutar suka shiga dai, ko ba ta ina ma suka shiga. Allah kiyashe mu da wannan. To.
إن المتقين في جنات وعيون.
To kamar yadda ya gabata dama a cikin lamarin irin takun Ƙur'ani yadda yake, in ya yi magana ta waɗanda suke kautattu wanda ba su bi Allah ba, sai kuma ya yi maganar wanda suka bi Allah. In ya yi maganar masauki da tanadi da aka yi waɗanda ba su bi Allah ba, sai kuma ya yi maganar tanadin da ya yi wanda suka bi Allah kuma. Can mun ji waɗanda suka bi shaiɗan, kuma mun ji makomarsu, mun ji masaukin da aka yi musu shine jahannama da ƙofofinta gaba ɗaya. Nan kuma ana mana bayanin wanda su kuma suka ce wa shaiɗan ɗin naƙi, mu sai ɗa'ar Ubangiji. Su kuma mai Allah ka tanadan musu, ya ce innal muttaqina, kaga waɗannan muttaqina wanda suke masu tsoron Allah. In aka ce muttaqina, masu tsoron Allah kenan. Taqawa shine sa hijabi tsakaninka da abin da Allah baya so, ka saka wani abu, to wannan abin duk da kasa ittaqaita bihi. Idan kafiri ne yayi taqawa sai musulunta, To musuluncin ya zama masa hijabi da barin shiga wuta. To kaga ya zama takawar kafiri ya shigo musulunci. To shi wanda ya shiga musulunci, me takawarsa? Shi kuma takawarsa wannan tun daga nan da ka shiga musulunci har zuwa ka haɗu da Allah, kullum takawa kake yi, ka bar wannan takawar zuwa wannan. Da haka sabo na Allah shi ma wanda ya musulunta zai saka bariya, ya sanya shinge tsakanin abin da zai fusata Allah da shi wanda Allah ya hana shi. To kullum masu tsoron Allah martaba martaba ne. Wani yanzu tsoron Allahnsa ya hana shi ya yi saɓo, wani kuma bayan ya hana shi ya yi saɓon, tsoron Allahnsa ya hana shi ya zama ya huta ma, ba daga barin yin saɓo ba, daga barin yin ibada. To taƙawa martaba martaba ce, kuma da ita ce haske yake samuwa ga bawa. Gwargwadon ƙarfin taƙawarka ga Allah, gwargwadon haskenka da kashafi da za a yi maka da haske da za a jefa maka. Saka hasken bawa ya dangana da taƙawar bawa. To kaji, to muttaqina hawa hawa ne. Akwai wanda ya shigo kafiri ya shigo musulunci, ya ji tsoron Allah ya bar kafirci. Musulmi ya ji tsoron Allah ya ƙi saɓa wa Allah, ya ji tsoron Allah ya yi taƙawa. Musulmi ya ji tsoron Allah ya bi Allah yanda Allah yake so, ya ji tsoron Allah. Haka dai maratibu ne. To mai tsoron Allah shi baya saɓo kenan? A'a, masu tsoron Allah saɓo na bujiro musu mana, ba kamar yadda wasu suke ɗauka cewa ba ai duk mai tsoron Allah ba zai saɓa wa Allah ba. A'a, sai dai saɓan na mai tsoron Allah daban yake da na wanda baya tsoron Allah. Ya aka yi shine Allah ya ba mu labari yake cewa innal ladzina taqaw idza massahumush shaytanu tazakkaru fa idza hum mubsirun. Anan suwa Allah yake ba da labari? Innal ladzina taqaw, ya ce kaga masu tsoron Allah, idza massahumush shaytanu, idan shaydan ya same su, ga tsoron Allah kuma mun ji ya ce shaydan ya same su. Ashe kaga tare da tsoron Allah ana iya samun shaydan ya karɗaɗo ya karɗaɗo sai ya taɓa ka. To amma bambancin su sai ce tazakkaru, da shaydan ya taɓa su ya kwance musu ƙwaƙwalwa sun fada cikin wani abu, tazakkaru me suke sai su tuna, me suke tunawa? Ubangijin nasu suke tunawa. Fa iza hum mubsiruna, sai su gane cewa a'a mu ne kuwa Allah kuwa, a'a wallahi, sai su dawo kan daidai. To mai tsoron Allah haka nasa salon yake, ba wai lallai ba zai iya darjewa sabo ba, a'a baya yawan fada wa saban, kaji ɗaya kenan. Sannan kuma da ya fada zai dawo. To kaga sabanin wanda ya shagala ya kane kane a cikin saban Allah, to wannan ne fa sai a ce to wannan ya samu a wajen shedan. Tazakkaru fa izahum mubsirun. To masu tsoron Allah haka ya ce. To innal muttaqina, haƙiƙa waɗanda suke jin tsoron Allah, to Allah ya faɗe su. To me ya tanadan musu? Can ya tanadan wa waɗanda suka bi shedan wuta mai ƙofofi bakwai. Su kuma nan me ya tanadan musu? Yace innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Wannan suna fi jannatin, suna cikin aljannatakai. To aljannatakai, shin tunda an ce muttaqina kuma aka ce jannatin, idan aka ce ga jam'i nan aka sake kuma faɗan wani jam'in, to kowane ɗaya zai ɗau aljanna ɗaya kenan. Suna cikin kowa na cikin aljannarsa. Masu tsoron Allah kowanne na cikin aljannarsa. Wannan ya yiwu haka. Idza qubila al-jam'u bil jam'i wuzzi'a afradan, shine wannan ka'idar. To kuma zai yiwu ba haka ba. Zai yiwu innal muttaqina, haƙiƙa kowane ɗaya mai tsoron Allah fi jannatin, yana da aljanna da yawa, ba ɗaya ba. Ya shiga wannan gobe ya shiga wancan. A nan gida ma ba kana da gidaje da yawa ba a nan na gidan duniya. To a aljanna wanda ya ji tsoro na da kyau yana da fi jannatin, ba fi jannatin ba, yana da aljanna aljanna. Zai yiwu shi ma wannan, wancan zai yiwu cewa masu tsoron Allah dukkaninsu kowanne na da gida a aljanna, kaga wannan yayi. Ko kuma masu tsoron Allah kowannensu na da gidaje a aljanna, na da aljanna daban-daban daban, kowa da tasa. Kuma kowanne za ka iya samun nassin da ya goya wannan baya. A ce mutum yana da aljanna sama da ɗaya, ai muna da nassi na Alƙur'ani ma ko wali man khafa maqama rabbih.
Wanda duk ji tsoron tsayuwarsa gaban Allah, Allah ce yana da aljanna guda biyu. A to ashe ana samun aljanna sama da ɗaya kenan. To izan dai kowanne ne shi kenan. Haka dai Allah ce fi jannatin, suna cikin aljanna ta kai, wa uyunin, da kuma marmarin idandunan ruwan aljanna suna cikinsa. Duk fa abin da ka ji Allah na ambata shi, na alamta shi ga muminai, to kawai ka yadda da akwai shi, kuma baka san ya za a yi ba sai ka same shi. Yanzu aka ce suna cikin aljannatakai, kuma aka adabta aka ce da waɗansu marmaran idan ruwa. Ba kai yanzu iya kakkanan baka hango wani marmaran idan ruwan daɗi ba. Ina ai wannan marmaro sai an gan shi. A aljanna akwai ƙoramai kala-kala, kowace ƙoramar irin ta daban. Akwai ƙorama ta tataccen ruwa, shine uyun ɗin. Akwai ƙorama ta tasnimu, akwai ƙorama ta salsabilu, akwai ƙorama ta kausaru. Kowace kuma ɗanɗanon daɗinta ba irin wannan ba. Shi kansa marmarar ruwan, wanda tsabar ruwan ne, wanda shi ba a cuɗa shi ba, idan ka sha shi ba ruwa ba ne irin wannan wai tataccen ruwa kawai, a'a, garɗinsa da daɗinsa. Kai fa fassara daɗi, kalmar daɗi, ai ka san kalmar daɗi ko? To wallahi ba za ta fassaru ba sai a aljanna. Kalmar daɗi, wannan kalmar ta daɗi, to wallahi ka aje fassararta, sai a aljanna za ka san meye daɗi. Ah, to yanzu kai, yanzu shikenan, yanzu idan ka samu ƙishirwa ta dame ka, ka samu ruwa mai sanyi, in ka kwankwada ba za ka ji daɗi ba? To wannan daɗin da ka ji, a ina ka ji shi? Ya kage shi? Ba a ranka ka ji shi ba? Daidai yatsan farcenka na ƙasa ya ji wannan daɗin? A to ba to kaga wani wuri ne, wani wuri ne. Amma shi daɗi na aljanna, ko ina naka sai ya ji wannan daɗin, har farcenka yana da daɗi a cikin wannan abin da ka sha. To wannan, to kaga a nan, to ka san daɗi kenan. Ai nan gaya maka ba za ka san daɗi ba sai an je. Fi jannatin wa uyun, da marmaro, ka sha wannan ruwa ka ji test ɗinsa daban, ka canja ka sha wancan ruwa ka ji test ɗinsa daban, ka sha wancan ruwa, haka kowanne. Da haka a nan makamin ɗan aljanna na ɓangaren fi jannatin wa uyun aka faɗa. Wani wurin kuma in za a faɗi makamin ɗan aljanna ba wannan za a faɗa ba. Wani wurin ko ba yanzu kamar cikin suratul Dukhani ta aka innal muttaqina fi muqamin amin. Na cikin suratul Dukhani fi muqamin amin. Kaga masu tsoron Allah, sai Allah ce fi muqamin, suna cikin wani matsayi, wani wuri aminin, inda suka je musu shine aminin. Eh, akwai abin da yawa wani bai wani ba, a'a, suna wani wuri da kawai ka kalla ka ce na gamsu yayi. To wannan kuma sai wanda ya ganin zai ga yayin. To nan haka can kuma irin suratul mursalati kuma aka ce innal muttaqina fi zilalin wa nahar. Waɗansu inuwoyi ne, ba inuwa ba irin wannan malam, wadda ita rana ce take sa a sami inuwar aljanna. Ai ba rana, to wace irin inuwa ce wacce sai an je daɗinta ita ma daban yake. To wannan kuma muttaqina can kuma haka suke. To haka Allah yake faɗa innal muttaqina fi kaza, a can aljanna kaza, makamin daban-daban, amma matsayin da yafi kowanne da Allah ya tanada wa muttaqina wa yanda ya ambata alqur'ani yana nan cikin suratul qamari. Duk abin da Allah ya faɗa ya tanada wa mai tsoron Allah irin wannan, irin aljanna, irin marmaro, irin na abinci, irin na kaza da kaza, gaba ɗaya bai kai na suratul qamari ba. Ita ce a ala darajatin abin da muttaqi zai samu shine innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Anan Allah na cewa 'yan aljanna masu tsoron Allah suna cikin aljanna da ƙoramu da suke gudana. Waɗannan particularly waɗannan waɗanda nake magana su masu wannan tsoron Allah da Allah shi ya san waɗannan wace martaba ta tsoron Allah ce ta kai su, ya ce fi maq'adi sidiqin. Kaji 'yan fada ta waɗannan su bayan aljannar 'yan fadar Allah ne, suna cikin aljanna, aljannar su dab ta take da fadar Allah, da sun fito kawai sai fadar Allah, ga su ga Allah.
Su zauna a nan, wanda a nan wurin kuma yansaunan na'ima izara auhu. ‘Yan fadar Allah, ya fadar Allah take? To ai bai faɗi yadda take ba. Kaga sai ɗan fadar ne zai san yadda take. Allah ya sa muna cikin wani fadar. Ba wa aljanna ba ina haba mala. Aljanna wani da kake jin wata mana, wani mata, wani wannan ruwan, wani wannan itatuwa, fadar Allah malam an aka shige ta, ai duk wannan an manta da shi. Kuma karka zaci kayi misin din waɗancan ɗin kuma. Abin fa sai yanda aka gani, sai yanda aka je. Fi maq'adi sidiqin. Ina ne maq'adi sidiqin ya Allah? Ya ce inda malikin mana muqtadir. Su wannan suna tare da Allah. Duk tasarifu gaba ɗaya abin da Allah yake gashi suna kallo. Ayi can kai, ayi can kai, ayi can, a gabansa ake yi. ‘Yan fada ne. Waye wannan malikin muqtadir? Fita daga surar shiga ta farko, ar-rahmanu. Eh, to Allah sa mu cikin su. To kaji dai da ka yi dan ka fada kai ma. Abi. To.
ادخلوها بسلام آمنين.
To, kafin wannan ayar ai a baya mun ji an ce innal muttaqina fi jannatin, masu tsoron Allah kamar suna cikin ma aljannar. A nan kuma mun ji an ce kuma udkhuluha bi salamin, kamar kuma suna waje ba su shiga ba kenan, ana ce musu su shiga. A'a, wannan udkhuluha bi salamin kafin su shigan ne Allah yake cewa ku shiga bi salamin, da aminci, wato kuna cikin aminci za ku shiga. Inda za ku shigan nan wuri ne na nutsuwa, kuma da nutsuwa za ku shige shi, ba firgici a cikinsa. Aminina, halin kasancewarku kuna amintattu daga barin duk abin da zai bata muku rai ba shi a ciki. Ku shiga wannan aljannar kuna cikin halin nutsuwa, ba irin na duniya ba da za ka shiga abin da za ka shiga komin jin daɗinsa kana tsoron ko da kaza a ciki ko nan ba ko da. Bisalamin kuma aminina. Allah yana wa 'yan aljanna sallama, 'yan aljanna na wa junansu sallama. Duk salam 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 ita ce kawai, ita ce magana 'yan aljanna. Mala'iku su ce musu salam, Allah ya ce salam, tsakaninsu kuma kowa na salam salam. Allah kai mu wannan gida. To.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. To Salmanul Farisi, lokacin da aka saukar da waccan aya ta baya da Allah yake cewa lalle shaiɗan da shi da waɗanda suka bi shi ya tanadar musu wutar jahannama mai ƙofofi guda bakwai. Gashi gashi an ce ya yi kwanaki abin da zai ci ya ɗora a harshe ya wuce ya kasa wucewa saboda jin tsoron Allah, saboda bai san ko yana cikin wanda za su shiga wannan narkon da Allah yake magana ba. An ce aka kawo shi wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me yake damun ka? Ya ce ga abin da wannan aya. To sai Allah ya saukar da wannan aya yau da muka karanta yanzu. Innal muttaqina, ai shakuruminka masu tsoron Allah ba su ba wancan gidan na wuta, sai ta sauka. To Allah ya ce ‘yan aljanna lokacin da za su shiga aljanna, Allah ya ce naza'ana ma fi sudurihim min gillin, mun kwaɓe, mun sutale abin da yake cikin ƙirjinsu na hasada da kwafe. To kaga ashe kenan har aje lahira, har aje lahira wasu suna nan ƙulle da wasu. Tafiya ta yi tsayi. A to ai nan wannan ayar haka take nunawa. Lallai ɗin wasu sun je da ƙullun wasu, abinda kaiwa wani bai manta ba har lahira ya je da shi. Kuma gashi da kai da shi duk kun bi Allah, Allah zai sa ku a aljanna. To ka gaya mun idan yanzu Allah bai wannan aikin ba, ka shiga aljanna ya shiga aljanna, ka kalle shi, ka gani a ce ba a mata, Allah ya ce a a a ba za ku shiga mun gidan aljanna Kai kana jin haushin wannan, wannan jin da kulli ba. Naza'ana, Allah ce sai mu tuɓe ma fi sudurihim, abin da yake cikin kirajensu, min gillin, na daga kwafe da ɗaurin zuci. To kaga sun je da shi kenan. Ya zo daga hadisi ingantacce daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallama yake cewa ya khalusu ahad min ahalin nari, ya khalusu jama'atun min ahalin nari, wato waɗansu daga cikin jama'a daga suka shiga wuta, lokacin da suka kuɓuta suka zo za su shiga aljanna, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to sai a tsaye da su, fayuba suna baina qantaratin fi qantaratin baina duniya wal akhirati, wata gada ce tsakanin duniya da bajan jannati wan nari, tsakanin aljanna da wuta, sai a tsare su a nan. Fayuqtasu li ba'dihim min ba'din almazalim allati kanat fid dunya, sai a ce to kai wannan ba kaza yi ma ba, eh to yafe masa, eh kaga gidan da zaka can aljanna, na yafe, kai ma ka duk a gama an warware ba komai, amma tafa a runguma juna, aga an gama wannan. In ji annabi yake wa mu labari, ya ce bayan wannan fa'iza nuqu wa huzibu, idan aka tsarkake zuciyar ta fita ba komai a cikinta sai Allah, shikenan uzinu bi dukhulihim lil janna, sai ai musu izini cewa to kuma shikenan ku tafi ku shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsu Muhammadin bi yadi, na rantse da ubangijin da ran annabi Muhammadu yake a hannunsa, Allah kenan, ya ce ɗaya daga cikinsu wato gidansa na aljanna ya fi sanuwa gare shi akan gidansa na duniya. Yanzu akan nan layin in shigo nan layin, wannan layin in faɗo nan, kuma wai gidana na ni, yaya zan da kallon wani gida in ga nan ne gidana ko nan ne gidana, ba da zan taho ba. To manzon Allah ya ce ya rantse da Allah, lokacin da aka ce su shiga aljanna kowa ya san gidansa fiye da yadda ya san gidansa na duniya. Wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, haka za mu tuɓe komai. Aliyu dan Abi Talib lokacin da aka karanta wannan ayar sai ce ina ƙaunar ya zama ni da Mu'awiya haka za mu shiga. To kaga ba wata rigima. Ya ce ikhwanan za su shiga aljanna fa ikhwanan, suna yan uwan juna. To yan uwantaka, ai mun san yan uwantaka, wane da wane uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, a'a wane ɗan ƙanwar uwar wane ne ko ɗan ko ƙanin babansa wane, ba shine da yan uwantaka ba. To yan aljanna da Allah ce za su shiga suna yan uwantaka, wace yan uwantaka ce? Kuma kai ka san nan maganar da Allah yake yi na yan aljanna ba yan aljannar kawai al'umma annabi Muhammadu ake magana ba. Yan aljanna tun daga farkonsa, jama'ar da suka fara bin Allah suka ji tsoronsa na annabi Adamu har zuwa tashin alkiyama, ikhwanan ɗin nan haka take, za su shiga suna yan uwan juna. Yan uwantakar Allah ya haɗa ta wannan. To wace iri ce wannan yan uwantaka cikin Allah kenan, wadda tafi kowace yan uwantaka? Kana son abu, ina son abu, na narke cikinsa, ka narke cikinsa, ka zama ɗan uwana, na zama ɗan uwanka. Yan uwanci sa yake da kyau ya zama duk wata yan uwantaka ko tun a nan duniya ma ta zama ba abin da ya hau kan yan uwantakar san Allah da san manzon Allah, a ce mun narke mun haɗu cikin wannan, to lahiya lau. Ɗan uwana ne kai na jini, ta ƙaru. Kaza ne, ta ƙaru. Abokina ne kai, ta ƙaru. Amma ai ta ƙarawa, amma waccan ce bisa, ita ce sama. Bayan nan kuma kowace ce ta ƙarfafa, ta ƙarfafa. Amma idan aka rasa waccan fa, ɗan uwanka ne na jini ni, amma baka san Allah, ina san Allah, ba yan uwantaka ta rushe. Tunda in an tashi alkiyama babu wannan ikhwana din, ba za mu haɗu da kai ba. Ina san Allah, ina san manzon Allah na, kai kuma baka san sa, yi can in yi can. Haka ikhwanan suna yan uwan juna waɗanda za su fara suke fara shiga cikin wannan yan uwantaka su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka tsaya a taho sahu za a fita yaƙi, wannan ya haɗa jiki da wannan, wannan ya haɗa jiki da wannan, wannan ya haɗa jiki da wannan, ga annabi suna karewa. Sa tashi ranar lahira ikhwanan mana. Da haka su ne farkon shiga awwaliya ta farko.
Allah ya ce ala sururin mutaqabilina, kuma za su shiga aljanna ala sururin, suna kan gadaje. Iyakarsa fa kenan abin da zan iya fasarawa gadaje. Amma surur irin shi wanda Allah yake nufi, ka san da na ce ma gadaje sai ka hango irin na Dubai ko wani wuri. To iyaka abin da ka iya sani, ka hango wani wanda ya keru, wanda ya zama mai siffa ka, ba abin da za ka hango sama da haka. In ma ka taɓa ganin irin na Dubai ɗin watakila, ko kuma ka hango wani ƙirar kafinta. Tunda an ce akan gadajensu, ai ita zuciya wai ba ta yadda in an ambata abu sai ta kawo sura a ranka. To surar ba za ta kawo fiye da wanda ta sani ba. To duk abin da ta kawo maka ce ne mata shi kika sani, amma nan abin da ake magana sai an gani. Suna kan, sai ka ce ala sururin, suna kan wani irin gadaje, wani irin gadaje. To baka san, baka ji ma yanda aka ce ba, mutaqabilina, suna masu kallon juna. Gadan nan duniya ya za a yi mutum 1000 suna kan gado kuma ba wanda yake ganin ƙeyar wani, kowa na kan nasa kuma. Ta yaya? Wannan kuma mutaqabilina, dukkanin 'yan aljannan gaba ɗaya ba mai ganin ƙeyar wani, kowa fuskar kowa yake kallo. Gadon ne ke juyawa. Aho, eh, a mu ne aka yi mu wasu iri haka, Allahu alamu duka. Allah dai ya ce ala sururin mutaqabilina, sun shiga aljanna daga soyayya ga zama kan gado. Kuma wannan ayar ita ta nuna cewa akwai ziyara a aljanna, akwai ziyarar juna ga 'yan aljanna, tunda ai kowa na da aljannarsa da gidansa, ba tarewa za a yi a gidan wani guda ɗaya ba. Amma to kaga tunda an ce za su haɗa suna kallon juna, kaga ziyara aka kai kenan. Kuma ziyara in an tashi, la'alla yanzu ni in tuna ga wane, ga wane, ga wane, ga wane, ga wane, waɗanda dukkan muna tare a irin wannan wa'azin, ka san ni na san ka. In tuna ce ya kamata kuma abin, ashe kai ma ka ji ya kamata ka ganni. Duk nan sai a ce gaba ɗaya mun tuna, a kai ina wajen tafsirin nan da ake na wajen Nasiru Gauran Dutse, ya kamata mu ziyarci juna duk 'yan makarantar. To sai mu haɗu. To a ina za mu haɗu? To yalla wata mahaɗa ce ko kuwa dai Allahu dai alau, ba a faɗi yadda mahaɗar take ba, amma dai za mu haɗu ala sururin, har ma a ringa cewa kai ina ma kaga fa malai ringa cewa ala sururin. Ashe kun ga sururin ɗin gashi ana kansa insha Allah. To don haka wannan aljanna kenan da kuma kwatan kwatance, duk nan kwatance muke yi, haƙiƙa sai an je can. Mutaqabilina. To
لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
La yamassuhum fiha nasabun, babu wata irin wahala da take shafa 'yan aljanna. Kowace irin wahala ba za ta shafi 'yan aljanna ba. Ba wata wahala, ba gajiya, ko me kake ba za gaji ba, yi ta yi, kuma gashi ba lokaci, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, kuma ba za ka gaji ba. Shi ko yanzu a nan gidan duniya da za ka samu tambayar wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, wanda ya haɗa komai, ka ce da Allah me ka taɓa yi kai ta yi baka gaji ba? Babu. Komin jin daɗin abin, in ya ci yau, in na ci ne, ya ci yau, ya ci yau, ya gobe ya ture shi, ya gaji. Idan wani kwanciya ce, wani wuri mai kwanciya mai daɗi, ya kwanta, ya kwanta, baka ji ba ma in masu jin daɗin suna da taushi, ce wai kuma a samu katifa mai tauri tauri, wai ciwon baya taushi yake sawa. La yamassuhum fiha nasabun, dukkan wata wahala kowace iri ce ba ta shafa ya aljanna. Wa ma hum minha bimukhrajin, kuma lalle su ba masu fita daga ciki ba ne ba. Shikenan ala ta jin daɗi ta haɗu. Duk jin daɗin da Ya haɗu da abu uku ya ɓaci. Duk jin daɗin da ba a zare masa waɗannan abubuwan guda uku ba, bai kai jin daɗi ba. Idan kuma ya haɗu da su rankam, jin daɗi ya cika. Kuma duk suna cikin wannan ayoyin da muka kira. Kowane irin jin daɗi, ko na duniya ba. Yanzu duk jin daɗin da ba girmamawa a cikinsa, kana jin daɗin amma a wulaƙance, ai bai cika jin daɗi ba. To sai Allah ya ce udkhuluha bi salamin aminina, ku shiga kuna amintattu ababen girmamawa. Kaga za ku shiga kuna maɗaukaka a aljanna. Kaga jin ala ta ɗaya kenan. Abu na biyu, duk jin daɗin da gashi ana cikinsa kuma ga ɓacin rai, jin daɗi ya ɓaci. To sai Allah ya ce a'a, naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Sai Allah ya ce la yamassuhum fiha nasabun, ba su da wata wahala, ba ɓacin rai a cikin zukatansu 'yan aljanna. Kaga ala ta jin daɗi ta biyu kenan. Abu na uku, jin daɗin da aka shiga ana tunanin ga ranar da zai ƙare, an ɓata jin daɗin tun daga sannan. Tunanin rana kaza za a gama wannan jin daɗin kuma mu koma ba shi ba, sai ya ɓata na yanzu shi jin daɗin. To nan kuma Allah ya ce ma hum minha bi mukhrajina, ba za ku fita ba yan aljanna. Guda ukun sun haɗu, ga girmamawa cikin girmama yan aljanna, suna jin daɗi ana girmama su, gashi kuma ba ɓacin rai har abada, an ce muku ba za ku ji ɓacin rai ba, gashi kuma an ce kuna nan din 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 din. Ai jin daɗi ya haɗu. To mu je.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Nabi khabir ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba wa bayina labari, ya tsani na tsakanina da bayina annabi Muhammadu, ba su labari bayan waɗancan labarai gaba ɗaya. To ka ba da labari da abin da zan gaya maka shine me anni, ba su labari gare ni, ni Allah. Labarin Allah yana da yawa akan ɓangaren me ana ni algafuru, take na kenan, sarki mai tsananin gafara ne ni, arrahimu, sarki mai tsananin rahama ne ni. Ba su labari cewa haka nake, kaji ba. Wa anna azabi, kuma sake ba su labari cewa kuma fa azaba ta huwal azabul alimu, ita ce azaba mai tsananin raɗaɗi. Duk wata azaba mai raɗaɗi ba tawa ba, ba mai raɗaɗi ba ce ba, tawa ita ce azaba mai raɗaɗi. Waɗannan guda biyun annabin Allah tashi ka ba wa al'umma labari da su. To kaji guda biyu ce ne, anal gafurur rahim, kuma ka ce azabi huwal azabul alim. Kaga ya haɗa guda biyu, ga jalala ga jamala, amma sai aka fara gabatar da jamala sannan jalala. Sannan kuma ya haɗa raja'i da khaufu, wannan ayoyin guda biyu, nan a ƙaunaci Allah, can a tsoraci azabar Allah. Amma kuma a rahamar in za a yi muƙarana a auna su a sikeli, ta rinjayi azabar. A cikin usulubin maganan ma an gane haka. Dalili shine da ya tashi faɗar cewa a ce shi mai gafara ne, sai ya ce nabi ibadi. Akwai mu'akkidat guda uku, sai da ya ƙarfafa magana da waɗansu wato kayan ƙarfafa magana guda uku. Ya ce nabi ibadi, ba wa bayina labari, anni, kaji guduma ta ɗaya ta ƙarfi. Sai kuma ya ce ana, guduma ta biyu. Sannan ya kawo alif da lam, ya ce algafuru ne ni. Waɗannan guda uku duk sai da ya sa su na ƙarfafawa ne akan shi mai rahama ne. Amma da ya zo faɗar azaba ya yi haka? A'a, sai ya ce wa anna azabi huwal azabul alim kawai. Bai ce na bi ibadi anal mu'azzibu ba, ko anna azabi ai ko u'azzib, duk ba wannan. Kawai azabi, azabata shine azaba mai raɗaɗi. To kai ka san ko a cikin wannan usulubin Allah ya ɗaga sifarsa ta jamala akan ta jalala.
Shi yasa wannan yake ga bawa, lallai bawa ya tafi da ƙafa biyu ba da ƙafa ɗaya ba a duniya. Duk wanda yake tafiya da ƙafa ɗaya to zai samu matsala a tafiyarsa a ɗayar. Da ka taka da ƙafa biyu kai mumini, shine kana kallon Allah nan sahibul jamali ne, kuma kana kallon can kuma sahibul jalali ne. Can Allah na da rahama, na da jin ƙai, yana wato da shimfiɗaɗɗiyar kyauta gare ka. Can kana kallon Allah mai damƙa ne, mai tsananin azaba ne. To ƙafa biyu kenan. To ka taka haka wannan ƙafar ta rahama, idan ka ta azaba in kana kallonsa da in baka taka da ita ba, to ka ga cewa rahama ce tsantsa, ka fada cikin sabansa. To kallon yana da wannan sai ka ce kai ina ba dama. Kuma idan kai aka rinjaye ka da sabo shaidan, kuma kaga ka tafi, a sai kaga kana da kafa ɗayar, kai Allah fa ya ce algafuru rahimu ne, a ina da Allah kuma yaushe ba zan taɓe ba. To kaga kana tafiya da kafa biyu. Shi yasa ya tabbata a hadisi na Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce law ya'lamu al-mu'minu ma inda Allahi min al-aqubati ma dami abi jannatihi ahadun. Da mumini ya san abin da Allah yake da shi na azaba da tanadi da kamu irin nasa, sai ya ji komin ibadarsa kamar ba zai tsira ba. Sai ya ce kuma walau ya alamul kafiru ma inda Allahi minar rahamati ma ayisa aw ma qanida min rahmatihi ahadun. Ba wani kafirin da komin kafircinsa in yi hangi yadda rahamar Allah ya ce kai duk kafirci na ai zan iya sha saboda yawan rahamar Allah din. To da haka dai bayi a nan wannan gora ce ga azaba ga rahama. To ka zama mai taka tsantsan, ka kalli wannan dan ka saba, ka kalli wannan dan ka ƙara gaba. In an ka kalli Allah a matsayinsa na gafuru rahimu ne, to bawa baya sarewa. In kuma ka kalli Allah a matsayin sahibul azabil alimi ne, to baka amincewa. To haka ya kamata bawa ya tafi. To
ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون.
Ya ce annabin Allah bayan ka gaya musu anal gafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim, sake gaya musu ba su labari bi wancan maganar da kissa ta annabi na annabi Ibrahim. Nabihim, ba wa bayina labari an daifi Ibrahim, daga baƙin annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya yi baƙi, to baƙin ya aka yi? To a nan Allah zai ba mu labarin baƙin annabi Ibrahim da annabi Ibrahim. Ana kiran addaifu daifan li'idafatihi ilaika, baƙo ai raɓa shi kake zuwa gare ka. To kalmar daifu ai daga cikin raɓawa ne. To duk baƙon ya zo ya raɓu gare ka, wanda ya raɓu gare ka kuma sai ka tanade shi ko kuma sai ka girmama shi. To ba su labari ga baƙin annabi Ibrahim iz dakhalu alaihi, kama an tambayi Allah wani labarin za a ba wa bayi, Allah annabi zai bamu a cikin labarin annabi Ibrahim. Yana da labaru daban-daban. Akwai labarinsa da Namaruzu lokacin da za a sha a wuta, akwai labarinsa da gina Makka, duk Qur'ani ya zo da shi. Sai Allah ya ce iz dakhalu alaihi, baƙinsa na lokacin da suka shigo a gare shi, faƙalu salama, suka faɗi wannan lafazin, suka ce salama, haka suka ce masa. Suna shigowa wajen annabi Ibrahim da siffa ta mutane sai suka ce salama. To a nan sallama suka yi masa, amma a nan ba mu ji amsawarsa ba, sai dai a can cikin suratu Hud sai ya ce ƙala salam, ya amsa musu ƙaumun munkaruna. Wannan shi ake cewa wato iktisari, babi ne na balaga na munasaba hasana ake cewa. Idan tunda suratu Hudin ta gabata akan wannan, to ai an je a can ya amsa musu, to ba sai an sake dawo da cewa anan ma ya ce salam din ba. Saboda haka amsa an san ya amsa musu, ya ce qala salam a can, qaumun munkar inna minkum wajiluna. Bayan annabi Ibrahim ya ansa wa bakinsa sallama, Sai ya biya da cewa to amma fa mu muna jin tsoro, ku baƙin nan muna jin tsoron ku. An ce sababin jin tsoron shine a waccan dai surar da suka ce sallama, ya amsa musu sallama, sai ya kawo abinci na garar baƙi, wanda haka ya kamata kafin ka ce wa baƙo komai in ka zo, kar ka je ka zauna da baƙo ya dawo shekara kaza ko ba ku haɗu ba ko ba ka zauna da shi, to ya mutan gidan, to yanzu ya aka ya labarin kaza kuwa, an zo lafiya lafiya, to ina zuwa. Shiga ka kawo ɗan abin da ya sawwaka a je masa, in ma kana ɗan gaggawa ne yana sawa a baki kana cewa to ya aka yi kaza, in ko ba haka ba shi ya kammala. To a can Annabi Ibrahim ya Allah ya ba mu labari ya kawo musu abinci, ya kawo musu soyayyen ɗan maraƙi dan su ci. Da ya kawo sai shiru ya tsaya, sai gaba wanda ya miƙa hannu ya ɗauki abincin nan ya ci. Shi ku al'adar baƙi ko a lokacin nasu ne ba a kawo baƙo abu ya ƙi ci ya ƙi taɓawa. Kuma ko a al'adar mu ma ba daidai ba ne, ko ka ƙoshi ce to bari in ɗan sha ruwan ko kuma bari in ɗan taɓa, haka aka ce ka yi. To sai suka ƙi ci. To ƙin cin su sai san da magana, in ba baƙo ya zo da sharri ba ko wani abu, to yawwa ba zai haka ba. Sai ya ce kai muna jin tsoron ku. To a nan ma inna minkum wajiluna, lalle mu masu jin tsoron ku ne, saboda sun ƙi cin abincin nan kenan. Me suka ce su kuma?
قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم.
Ƙalu, sai suka ce la taujal, a'a kakka ji tsoro ya annabin Allah. To inna nubashshiruka, mu muna maka albishiri bi gulamin, da wani ɗa wanda yake alimin masani. To daga nan kuma ya gano ba mutane ba ne, ya gane mala'ikun Allah ne. A cikin wannan kalmar tasu sun ce kar ka ji tsoro, mune maka albishir. Yo, annabi da shi yake magana da Allah, ai shi ne mai albishir. Duk inda zaka ji an ce ai albishir, ba Allah ne yake cewa annabi albishir ba? Yau kuma ku kuke wa annabi albishir? To ai ya san manzannin Allah ne. Tun a nan abin ya yayi. Sai suka yi masa albishir, suka ce muna maka albishir da gulamin ɗa alimin. A cikin iya wannan kalmar da gulamin alimin akwai albishir guda huɗu da suka yi masa. In an ce wa ɗalibi fito da albishir huɗu a nan, iya bi gulamin alimin, da yaro wanda yake masani. To in an ce an baka takarda aka ce fito da albishir guda huɗu a nan, biyu dai ga su a ƙarara, yaro kuma masani. To a nan na farko sun masa alkawarin za ka haihu tukun, ko ma me za ka haifa tukun, ba haihuwa shekara 80 da wani abu, to za ka haihu, kaga yana cikin wannan. Kuma in za ka haihu, za ka haihu gulamun ɗa namiji, tunda gulamin aka ce shi ko namiji kenan, kaga albishir nawa kenan? Alimin. To kafin alimin ɗin za ka haihu ɗa kuma zai zama masani. To shekarun Annabi Ibrahim zai yi girma har ɗan ya zama haka kenan, ko kuma ɗan zai yi girma har ya zama malami. Ya iya zama an baka ɗan ya mutu, an haihu ya mutu, ba shi ba dai an baka ɗan ba. To cewa alimin, ai ilimi sai an girma ake yin sa. To kaga akwai albishir ɗin cewa yaron ma zai girma. To ba guda huɗu kenan ba. To aka yi masa albishir a nan. To shi sa aka ce a nan wannan albishir ɗin Annabi Ishaqa ake magana, ba Annabi Isma'ila ba. A can na Annabi Isma'ila ce aka wa basharuhu bi gulamin halimin, suna yi masa albishir da ɗa mai juriya mai haƙuri. Dan Annabi Ibrahim ne ya nuna juriya da haƙuri, aka bayyana juriyarsa da haƙurinsa lokacin da baban nasa Annabi Ibrahim ya ce kai na yi mafarki fa an ce in yanka ka. Ya ce ya abati, ya babana, ifa'al ma tumar, ka yi mafarki an ce ka yanka ni, yanka ya zama lalle a kaina, aikata abin da aka ce ka yi. Satajidu ni insha Allahu minas sabirin, za ka same ni ko a ba zan ce ba sanda wukar za ta shiga ma.
Gulamin halimin, ɗa mai juriya mai haƙuri. To wancan Annabi Isma'ila, nan kuma Annabi Ishaqa kenan. Shi yasa lokacin da ya tashi godiya ga Allah, Annabi Ibrahim a wata aya ya ce alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaqa. Na gode wa Allah da ya bani Isma'ila da Ishaqa tare da shekaruna na girma ya kai. To mu je.
قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟
Ƙala sai ya ce abashartumuni, yanzu ku ne min albishir da ɗa, ala an masani alkibaru, ai ma annal kibara masani, alkibaru masani, girma ya same ni da wannan shekarun kuke cewa zan haihu. Fa bima tubashirun, da wani irin albishir kuke min? Ha, to shi ba ya san mala'iku ba ne? To wannan istifhamin wanne ne? Tambayarsu da yake cewa albishir ɗin me kuke min, bayan sun ce bashar naka bi gulamin alimin. To me ya jawo kuma ya sake ce musu kuma kuke min albishir zan haihu tare da shekarun nan na wani irin albishir ne wannan? To wannan shi ake cewa istifhami na ta'ajibi. Na baka abu, ni fa nace na baka, kace ni ka ba? Ha? To ba ni nace na baka ba? To wannan tambayar ta mece ce ita? Ai ta ban mamaki ce, kamar kana mamaki yanzu ni ka ba wannan, kamar ya ce yanzu ni kuke wannan albishirin tare da girma na. To kamar istifhamu ta'jibi ne. Wakila kuma aka ce ba istifhami na al'ajabi ba ne ba. Ai shi ya san baki ne daga Allah, ba za su iya bashi abin da ba Allah ne ya turo su su gaya masa ba. Tambayar da yake fabi matubashiruna tubashiruni, da wace kaifiyar bisharar za ta tabbata? Za a bani ɗan ne ina haka ɗan shekaru tsagwaga, ko yaro za a mai da ni irin yadda a al'ada sai shi yake haihuwa? Ta haka kaifiya yake tambaya, kamar yadda a cikin can wani wurin ya ce rabbi arini kaifa tuhuyil mauta. Allah ya ce ƙala awalam tumin ƙala bala lakin liyatma inna qalbi. Kaga su'alu ne a nan shi ma na kaifiya. Allah nuna mun yaya kake raya matacce. Annabi Allah ya ce masa a baka imani ina raya mataccen ba ne ba? Ya ce bala, ni ko na imani ya Allah, amma dan zuciyata ta nutsu. To ta nutsu da cewa zai iya ba haka ba ne. A'a, nuna min na yadda kai ne mai rayawa, kai ne mai kashewa, amma ta yaya kake rayawar? Gata ya kai wa Annabi Ibrahim ce a nuna min filla filla yanda kake yi. Inda za ka san cewa Annabi Ibrahim tambaya yake na a nuna masa yanda Allah yake rayawar, sai Allah ya ce fa khuz arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ja'al haka haka haka. Yace bari ka ga yanda nake rayawar, ɗauki tsuntsaye guda huɗu, sannan ka yanke kawunan su, ka kai kan wancan nan, ka kai kan wancan nan, koma waje guda, kira suka ce ku zo bi iznillahi ya tuna ka sa'aya, ka ga yanda nake rayawa. Kaga kaifiya yake tambaya. To nan ma da yake cewa fa bima tubashiruna, yaya albishir din yake? Kaifiyar yanda albishir din zai zo yake so a gaya masa. To
قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين.
To amma in an ce kuma kaifiya yake tambaya, kaifiya yake tambaya ta ya za a yi albishir din ya zo, to sai a ga kamar za a ci karo da wannan ayar da aka kira. Sai ƙalu, sai suka ce basharnaka bil haqqi, kai ya annabin Allah, muna maka albishir fa, albishir na gaskiya. Fala takun minal qanitina, kar ka zama cikin waɗanda suke ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji ko kyautar Ubangiji, domin alƙunudu shine shiddatul ya'si min ash-shay'i, mutum ya kai tsanani wurin cewa abu ba zai yiwu ba, shine ƙanudu. Shine suka ce masa la takun minal qanitina, muna gaya maka gaskiya ne. To a nan wannan magana ta su kamar za ta ci karo da in mun ce Annabi Ibrahim tambaya kaifiya yake yi. To ai inda kaifiya yake tambaya ba za su ce masa yayi ɗaya ba tsammani ba ko? Eh, to amma jawabi a nan sai a ce a shi Abin da ya ɗauka duk maganganun da suka yi su albishir ɗin daga wurinsu yake, ba Allah ne ya ce su gaya masa ba. La'alla suna da wani sani wanda daga baya sanin zai zartu daga Ubangiji, sai suke masa albishir kaɗai. Ma'ana ba Allah ne ce ku ce zai kaza ba, wannan da ba zai yi wannan magana ba. To kamar yana cewa fa bima tubashiruna, ku gaya mun albishir da kuke daga wajen ku ne ko daga Allah? Wannan kaga rarrabewa ke, wannan ba maka. To wannan kuma kaga ba zai ci karo da wannan ba, an shine cewa daga wajen ku ne ko daga Allah, wato sun ga yana shakka cewa abu fa ba zai, in ku ne kun ga ni fa ba abu ne da zan iya nutsuwa da shi ba kenan. Shine suke ce masa, a to ko mu ne din kai ka ɗauke tsammani daga rahamar Allah ne a yanda kake nan Allah ya baka da? Sai ya ce me?
قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Ƙala, to inda za ka san kuma cewa ɗin ba tambaya yake yi ta ɗeba tsammani ba ko ta shakka akan Allah zai ba shi ɗa tare da girma ba. Suka ce masa kana kakka ɗeba tsammani daga kyautar Allah, Allah yana kyauta duk sanda ya ga dama. Kakka zama cikin minal ƙaniɗina waɗanda suke ɗeba tsammani. Ƙala sai ya ba su ansa, wannan tsakaninsa da mala'ikun ne, ya ce wa mai ya ƙanaɗu min rahmat rabbihi, ai la ya ƙanaɗu, yo ai ni na san ai ba mai ɗeba tsammani daga rahamar Allah illa dalluna, sai ɓatattu. Ni ko ba shi ba ne, sai wanda bai san Allah ba, sai wanda ya jahilci irin ƙudurar Allah, ni ko ba shi ba ne. Kaga ko ai magana ce wannan a fili, ya ba su ansa akan duk tambayar da yake yi akan kawai ya za a yi abin ne, ba akan yana shakka ba za a iya yi ba. To kaga a nan ya nuna cewa shekaru ba sa hana a haihu ga namiji. Duk yawan duk tsufan shekarun namiji, shekara 80 90, in aka ce matarsa ta samu ciki, in dai Allah ya bashi lafiya da ya auri wadda za ta iya kuma haihuwa, to kawai ka ce Allah ya raya. Kar ana, ai ana wannan zace-zacen ‘ya'yansa manya watakila sai da ya kai can girma sannan ya auro wata wadda take ‘yan matsakaiciya, to kuma sai a ji ta samu ciki, in ba sa'a ba sai su ringa kawo shakka-shakka da wani abu. A ku bari shekaru yawansu, kuma namiji shi ba wani shekaru da aka yanke da in ya kai wannan lalle ba zai haihu ba, ko ba Annabi Ibrahim ba. Wanda yake da wannan matsalar mace ce, ita ce wadda in ta kai wani shekaru ba ma za ta haihu ba, shi kenan ta gama, amma ba namiji ba. Yanzu mu koma kissar inda za ka ga gasgatuwa wannan maganar. Mu koma kissar Annabi Zakariya lokacin da shi ma ya zama bai da haihuwa, ga matarsa shi ya girma haka ya faɗa, ga matarsa ma ta tsufa, kuma Allah ya ce za a haihu. Me ya ce? Me Allah ya ce masa? Ya ce sai muka zo muka ba shi haihuwa, fa aslahana lahu zauja, da muka tashi bashi sai muka gyara matar tasa. Ba mu ji yance shi aka gyara shi ba, ko ba gane ba? Shi ga shekarun ya faɗa, amma shi an bar shi haka, amma matar sai aka gyara yanda za ta yi ta haihu. Shi ko yana nan dama zai iya haihuwa kenan. To shi ne.
قال فما خطبكم أيها المرسلون.
To labari ya ƙare, Annabi Ibrahim ya wartsake, baƙi ya san mala'iku ne sun tattauna, sun masa albishir, ya ji daɗi, an gama, an taru, an yi hira. To sai ya ce fama khaɗubukum ayyuhal mursalun. Shi kuma sai ya zo da magana irin ta hasken annabta, shi ma irin tasa. Ya ce ayyuhal mursaluna, ku manzannin Allah, fama khaɗubukum ma sha'anukum, me kuma labarin ku bayan wannan? Na san ba wannan albishir ɗin ya kawo ku ba shi kaɗai. Idan albishir ne guda ɗaya ma ya isa a turo shi ya mun, tun da na ga gungunku akwai abin da ya taho da ku kuma daban. Suka ce eh, sai suka ba shi ansa.
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Ƙalu, sai suka ce, i lallai kam gaskiya ne, albishir wannan ka same shi, amma muna da wata muhimma daban wadda aka aiko mu ba dan ita ba, dan wannan ba. Inna, mu da kake ganin mu nan, ursilna, an aiko mu ne, ila qaumin mujrimina, zuwa waɗansu mutane fajirai mujrimai, wurin su za mu. To a nan ba a faɗi, ba su ce ga abin da za mu yi musu ba, amma shi Annabi Ibrahim ya san in aka ga gungun mala'iku sun sauko haka, to ya san abin da za su je su aiki ne ba kyau. Ba sai sun gaya masa ba, ya sani. A nan dai sun takaita akan cewa kawai an aiko mu wajen ƙaumin mujrimina, waɗansu mutane mujrimai. Mu je.
إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين.
Illa ala Lut. Wannan ayar ta gaba ta nuna lallai duk da ba su gaya masa halakar da su za su je su yi ba, sun fahimci ya san halakarwar za a yi. Kamar sun ce an aiko mu zuwa waɗansu mutane mujirmai mu halaka su, amma illa ala Luɗin, sai alayan Annabi Luɗu. Kenan inna ursina ila qaumin mujrimina, an aiko mu mu je wajen wasu mutane mujrimai. A nan ba a faɗi mutanen wa ba, ba a ce mutanen Annabi Luɗu mujrimai ba, a kawai ƙaumin mujrimina. Amma shi ya san inda za su, wajen Annabi Luɗin za su, can za su. Shi yasa a wata aya Allah yake cewa falamma ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salama qala salam, ko qala inna qaumun munkarun, faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin haniz faqarrabahu ilaihim qala ala takulu fa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lutin. Kaga sun gaya masa tun a can, a can an ce wajen Annabi Lutu aka aiko su. To a nan da suka ce an aiko mu zuwa mutane mujirmai mu halakar da su, amma illa ala Luɗin, banda alayen Annabi Luɗu. To shi Annabi Luɗin shi fa alayensa muka ji an ce banda su. To a nan ne a cikin kalma ta Alƙur'ani in aka ce alu fulanin, to har da shi yana ciki. Illa ala Luɗin, ai illa Luɗan wa alahu. Ka gani, da shi da shi duk suna cikin alaye kenan. Allah ya ce inna lamunajjuhum ajma'in. Mala'iku na ba Annabi Ibrahim labari cewa su waɗannan za mu tserar da su gaba ɗaya. A can wata surar Allah da suka ce za mu je garin Annabi Ludu mu halakar da su, sai ya ce ƙala inna fi haluɗa, za ku je ku halakar da su, akwai ɗan uwana Annabi Ludu a can fa. Ƙalu nahnu a'lamu biman fiha, suka ce ai mu muka fi sanin waye duk a ciki, ba mu san da Ludin a ciki ba, an mu san da shi. Lanunajjiyannahu wa ahlahu, za mu tsere da shi, shi da ahalinsa, illa mar'atahu kanat min al-gabirin. To a nan dai Allah ya ce sai dai alayen Annabi Ludu su za mu tsere da su gaba ɗayansu. To kaji an ce gaba ɗayansu ko? To ai kaga in aka ce gaba ɗaya har matarsa za ta tsira, dan ita ma ba tana cikin alayen nasa ba. To sai Allah ya ce mai a gaba?
إلا امرأته
Ita na sani ni dai.
إنها لمن الغابرين.
Eh, kirawoyin ne suna da yawa haka, in ba Allah ya sa kai ka ilimtu da karatun kirawoyin ne ba, sai Allah ramma ya ba da kai, sai ka karanta wani, sai ka karanta wani abun karanta kuskure ne ma, sai ka zaci wata kira'a ce. Sai dai kuma idan kira'ar ta ki fassarar ko kuma ma'ana ta ki ta karɓe ta. Illa mar'atahu. To kaga wannan kaga istisna'i ne ai, kuma dole ma ya zama mansubi. Istisna'i ne a cikin istisna'i ma. Wannan shine ake cewa istisna'i fil istisna'i. Da aka ce za a halakar da, za a tafi ga halakar da waɗansu mutane mujirmai, sai aka ce illa alalu, halakawar banda alaludu. Kaga an yi istisna'i, an toge alayen Annabi Ludu daga waɗanda za a mujirman da za a halakar. Sai kuma aka ce illam ra'ata, sai aka sake a cikin alayen kuma aka sake togewa waɗanda za mu tserar daga alayensa su ma a ciki banda matarsa. Kaga banda a cikin banda kenan. Illam ra'ata Sai dai matarsa, ƙaddarna inna hala minal gabirina, ita matarsa kam mun ƙaddara, mun hukunta cewa tana cikin wanda za a halakar. To wannan kalmar daga wa take? Mun ji dai mala'iku ne suke ba da labari cewa an aike mu ne, mu ‘yan aike ne zuwa wajen mutane mujirmai mu halakar da su, amma za mu halakar da su banda alayen Annabi Ludu. Wannan su lallai za mu tserar da su. A cikin kuma waɗanda za mu tserar banda matarsa ita wannan, sai suka ce mun ƙaddara, ba suka ce ƙaddarar lahu ba, mu muka ƙaddara, ba su ce Allah ya ƙaddara ba. To ya abin yake? Wani yana da ƙaddara? To me ya jawo suke wannan lafazin ya faɗa, suka faɗa? Shin za mu ƙaddara cewa wannan maganar da suke bilisanil ƙudurati ne, kamar sun taho cewa tunda Allah ne duk yayi, su kuma wakilan Allah ne, suna magana ne a matsayin wannan matsayin, kamar yadda bafade idan sarki ya ce ka je a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, mu muka ce a yi. Idan ya zo ya ce, sai ya ce mun yi kaza, mun yi kaza, ai ka san kuma ba maganarsa ba ce, kai ka san ba shi ne ya ce a yi ba, duk maganar shi wanda ya sa shi ne. To la'alla hakan ne, ko kuwa a'a, qaddarna in hala min al-gabirina, suna magana ne da babul ikhtisasi, wanda ya kai matsayi da kusanci da wanda ya isa, sai ya yi da magana irin ta isar shi ma. Allahu alamu. To.
فلما جاء آل لوط المرسلون.
To nan kuma kaji ba mu ji an ce suna dai bawa Annabi Ibrahim labari cewa ga inda aka aiko mu, ga abin da za mu je mu yi, kuma abin da za mu yi ɗin nan za mu yi da suwa ne ban da suwa ne, za mu halakar da suwa ne ban da suwa ne. Duk mun ji wannan. Daga nan yanzu sai Ƙur'ani ya ce mana har sun je ma. Shi sa Ƙur'ani salansa daban ne. Yanzu inda a labari ne irin na littafin nan, sai aka ce sai suka yi sallama da shi, sai mun tafi, sai suka tafi hanya, sai ina duk an datsa wannan. Kawai sai dai muka ji kawai an ce falan ma ja'a ala ludin mursali, yayin da suka je wa Annabi Ludu, falan ma ja'a ala ludin almursaluna, yayin da manzannin Allah suka je wa ala ludin, suka je wa Annabi Ludu. Anan kuma Annabi Ludin ma shi ake magana, dan ba an aike su wajen alayen nasa ba ne, wurinsa aka aike su. Kaga a nan shi ake magana cewa yayin da suka je wa Annabi Ludu suka ce da shi me? Muje.
قال إنكم قوم منكرون.
Ga baƙi sun zo wa annabin Allah Annabi Ludu, ya taho ya tarbe su. Shi ma farkon abin da ya ce innakum qaumun munkarun, kai jama'an nan gaskiya ba mu san ku ba, su wane ne ku, ya kuke? An ce abin da yasa ya jefa musu wannan tambayar abu biyu ne. Na farko dai ya ga ba 'yan duk gewayen wurin ba ne ba, duk ba su kama ba. Ai yanzu ko ba ne kai ba da ka kalle shi ba sai ka san ba na ɓangaren ku ba ne. A za ka gane wani mutum ne, ko mutumin Nijar ne ya zo za ka gane shi wannan ba ɗan Najeriya ba ne. Za ka iya ganewa. Su ma da sun gan mu 'yan Nijar za su gane wannan ba ɗan Nijar ba ne. To haka abin yake. To shi ma ya ga ba 'yan manɗiƙa ba ne ba, ɗaya kenan. Na biyu kuma sai ya ga, ah, to tunda kuma mutanen nesa ne, a ga alamar tafiya, ya gansu fes garau. To mala'ikun Allah ne sanda suka bayyana san ba sannan suka zo ba kuma. To sai ce innakum qaumun munkaruna, ban gane ku ba. To me suka ce?
قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون.
Mala'iku ba sa jan rai ai. Eh, amma da irin mutane ne ba gane ba, to canki dai. Eh, wani sai ya ja rai ai, amma kawai sai suka yaye cewa mu mala'iku ne. Domin wannan kalmar tasu tana nuna haka. Ƙalu sai suka ce bal, a ja maganar baka gane mu ba ko baka san mu ba. Ji ina ka bi ma kanu fihi yamtarun, mun zo maka da abin da suka kasance mutanen nan naka suna jayayya, suna fasikanci. Mutanen Annabi Ludu ba abin da suke sai luwaɗi, kuma yana ce musu ku bari za ku haɗu da fushin Allah. Allah ba a saba masa a zauna lafiya. Suna ga ba su ga fushin ba, suna gama annabin Allah gaya musu yake kawai don su bar abin da suke jin daɗi. Sai suka ce to mun zo maka yau bima kanu fihi yamtaruna, da abin da suke kokantan wai kamar ba zai iya yiwu ba, yau zai yiwu.
وأتيناك بالحق وإنا لصادقون.
Ba magana muke gaya maka wadda ba haka take ba, magana muke nan da lisani na aiken kudura. Atainaka bil haqqi, Allah ya gama abin da zai ba canji. Wannan abin da muke gaya maka na halakar da su ba za a canja ba, ya shiga cikin diwanin Allah. Wa inna lasadiqun, suka sake ƙarfafa maganar, suka ce hakika mu masu gaskiya ne, abin da muka zo yi sai mun yi. To.
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
Shikenan, daga sannan ma sai suka fara gaya musu yanda za a yi, sharuɗa da kuma hanyoyin da za a bi. Suka fara gaya masa, suka ce fasri bi ahlika, ka tafi da daddare tare da ahalinka. Al-isra'u dama kalmar sa magana tafiya da daddare ne, amma sai suka sake fassara wa cewa biqidi'in minal laili, ka tafi a wani yankin dare, dare in ya fara ya dan shuɗa sannan za ku fita, ba da rana ba. Kuma sharaɗi na biyu, wala yaltafi wattabi adbarahum. Sharaɗi na biyu kenan, idan an tafi kakka shiga gaban al'ummarka, kai tsaya daga baya baya, bi bayansu, kai kana bayansu. Sharaɗi na biyu kenan. Sharaɗi na ɗaya, ku tafi da daddare. Sharaɗi na biyu, ka tsaya a bayansu, kana bin bayansu. Sharaɗi na uku, la yaltafit minkum ahadun, kada ɗayan ku ya waiwayo in ana tafiya. Ka gaya musu. Wataƙila haza ala haƙiƙatihi, wakila kuma kinaya ce, ma'ana ƙila cewa kada a waiwayan sosai shine ake nufin duk wanda ya tafi kai haka waiwaya, shi ake nufi. Wakila kuma a'a, kinaya ce akan su ta sauri, don waiwaye na hana a yi tafiya mai sauri. Amma dai na farkon ya fi, saboda a can wata aya cewa ta wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak, kaga waiwayen na haƙiƙa ne kenan. A can can Allah ce ya ku tafi, ka ce musu, a ce musu kar su waiwaya, ba wanda ya waiwaya ko sai matarka, dan ita ko an ce kai ta waiwaya sai ta waiwaya. Kamar an tambayi Allah, to gashi annabin Allah ta san kuma fita aka yi, ta san kuma ba wasa, ya ce ka a waiwaya, kuma in an waiwaya za a halaka, me yasa za ta waiwaya? Allah ce innahu musibuha ma asabahu, dan mun kaddara cewa abin da zai samu al'umma sai ya same ta, shi yasa kuma mun ce sai wanda ya waiwaye za ta same shi, to bai yasa ba za ta waiwaya ba, dole sai ta waiwaya. Haka ne. To dan haka a nan Allah ya ce ka ce musu la yaltafit minkum ahadun, kada ɗayan ku ya waiwaya. Sharadi na nawa kenan? Uku. Sharadi na huɗu, wa mudu haisu tumaru, ina za mu? Kawai ku ta tafiya har sai inda za ku ji ana kuyi nan, kuyi nan, kuyi nan. Sai aka ibhamin inda za su tafi, sai je sai inda kuka ji Jibrilu zai dinga gaya muku inda za ku, za a dinga umarta ku, nan za ku bi ku ban nan, nan za ku bi ku bi nan. Abin da zai faru kenan. To an gaya wa annabin Allah kuma ya shirya, ya fita da mutanensa, an fara tafiya. Me aya gaba ta ce?
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
Shikenan, wa qadaina ai auhayna ilaihi, wannan duk abin da kuka ji mun yi wahayi ga annabin Allah, duk abin da zai faru, zalikal amra, wannan lamarin, kamar an ce wani lamari ne, ce anna dabira haula'i maqtu'un musbihina, cewa halakar da waɗannan mutanen an gama yankewa. Kuma aka ce maqtu'un wata kalma ce sassauka, halakar da sun dan abu ne kamar aka kashe ka sa dan almakashi kit ka yanka zare ma, ba ma abu ne mai kwari ba. Haka za a yi wajen halakar da su din ne. Kamar kuma an tambaye shi to yaushe za a yi wannan? Allah ya ce musbihina, ku ku fitar da daddare, su kuma halakar da su ran da rana ta bullo. Rana na bullowa ana halakar da su din. To.
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
Alqur'ani kenan. Wallahi banda qur'ani ba mai irin wannan tafiyar. Yanzu nan kai me kake tsammani ka ji nan gaba? Ba ka ji gashi annabin ya fita ba, kuma an zo tun da daddare sun fita, kuma safiya an halakar da su. To an ajiye ka yanzu ana an ajiye ka, an ma ajiya kafin kuma a yi gaba da kai. To ƙur'ani ne zai taho da kai a labari, ya aje ka, ya ɗauko kuma wani labarin.
Ya shigo da shi, ko da dai yana ciki, shi labarin da zai ɗauko yana cikin wannan labarin, amma an koma wani abin a ɗauko kuma an gama, a can gaba a haɗu da kai kuma a ƙara sama wancan ɗin kuma da ka aje ka. Sai Ƙur'ani nan mun ji wannan cewa gashi an ce gashi da asuba ne za a yi halakar da su, sai muka ji an ce waja ahlul Madinati, sai ga mutanen gari sun zo gidan Annabi Lutu, yastabshiruna, halin kasancewa suna ta farin ciki, sun ji an yi baki, wasu ga su fasikai, an ce ga Annabi Lutu ya yi baki samari kyawawa. Labari wannan ya faɗa wannan, wannan yastabshiruna, yubashiru ba'dhum ba'dan, wannan na gaya wannan, wannan na gaya, ana ta hela, ana cincirundo, saboda ma fasikanci, ka san ai wani fasikin ma ai yana ɓoye wani abu sai ya keɓanta da shi. A kowa na gaya wa kowa a nan, a zo a cinciro a taru a yi fasikancin gaba ɗaya. Yastabshiruna. To.
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون.
Ya san su, ya san lalatarsu. Ƙala, sun zo kuma sun zo ƙofa ya tsaya ya tare su, ya ce musu inna ha'ula'i dhaifi, kun ga waɗannan baƙina ne, baƙina ne suka zo, fala tafdahun, kar ku kunyata ni. An ce sannan bai san mala'ikun ba ne. Inda ya san mala'iku ne yana tashin hankali. Eh, bai san mala'ikun ba ne ba. Yake cewa inna wannan baƙina ne, ya za ku kunyata ni a wurin baƙina?
واتقوا الله ولا تخزون.
Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Ya ci gaba da magana, ku ji tsoron Allah a cikin aikata wannan alfasha da kuke nufin ku yi da wannan bakin nawa. Kuna ta yi a tsakaninku, an muku wa'azi kun ki, kuma an yi baki ma sai ku zo ku haike musu. To ku ji tsoron Allah, kada ku kunyata ni a cikin wannan baƙin.
قالوا أولم ننهك عن العالمين.
Sai suka ce ai laifinka ne, awalam nan haka, yanzu kai ba mun hana ka ba an anil alamina, daga barin saukar baƙi mutane? Mun gaya maka mu tun daga halin mu ba za mu iya haƙura ba. Mani ita zara fa zara kada a zara, wanda aka yi wa hanzari ai shikenan an ɗauke masa uzuri, idan bai je ba shi ya gadi ba. Mun gaya maka ka daina saukar baƙi a nan, mu ba za mu ƙyale su ba. Bai san ba su san su baƙin ne ba za su ƙyale su ba. Eh mana. To.
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Ƙala, sai ya ce to shikenan, in kuntum fa'ilina, in lallai sha'awa ce, gariza ce kuke ji da ita, ha'ula'i banati, biyan buƙata kuke so ku yi, to ga ‘'ya'yana mata. Kila an ce ma'anarsa ba ‘'ya'yansa na tsatsansa ba, tunda su da yawa haka ya za su yi da ‘'ya'yansa na tsatsansa? A ga ‘'ya'yana mata shine wato matan cikin al'ummata, domin mata ko kuma jama'ar cikin al'umma annabi ai ‘'ya'yansa ne. To don haka ku auri ‘'ya'ya mata, ku ɓadda sha'awar ku a tare da su, shine daidai, ba ma maza ba. In kuntum fa'ilina, in dai kun kasance sai kun aikata, to ku yi aure, ku auri matayenku. Wannan shine abin da suka ce. Kai, lamurka ina nan kuma ai magana annabi za mu shiga, inda Allah yake rantsuwa da abin da bai taɓa rantsuwa da shi akan wani ba sai akan Annabi Muhammadu. Alhamdulillah.